Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. To yau za mu yi bayani ne akan yadda mace za ta kula da mijinta a yayin jima'i. ‘Yar uwa, a kullum magana ta ba ta wuce gyara da tsafta. Duk macen da za ta gyara muhallinta, ki gyara gadonki, ki gyara jikinki, ki gyara ɗakinki, ki gyara gidanki. Ke idan aka ce gyara komai fa, in kina da yara ki gyara su. Namiji ko ƙazami ne baya son ya ga ƙazanta, barantana duk ƙazantarsa in dai za ki bi da shi ki gyara shi, to zai kintsu har ya zo ma ya fi ki tsafta. ‘Yar uwa, babu abin da yake ɗorar da mace a gidan aure irin a ganta ko da yaushe kamar sabuwa irin tsafta. A kullum ina faɗa, tsafta ita ce cikon imani. Duk macen da za ta gyara, to namiji ko da yana da mata fiye da 100, to ke ta daban ce a gurinsa kuma a cikin zuciyarsa. ‘Yar uwa, duk sanda kuka zo kwanciya bacci ke da mijinki, ki tabbatar kin je kin yi brush, kin wanke ko'ina na jikinki. Sa'annan idan kin fito ki sa turare duk inda kika san mijinki zai kai hancinsa ya ji ƙamshi, to ki sa, sakamakon ya ji abin da ba haka ba. Ki zo ki sa turare lungu da saƙo na jikinki. Ki tabbatar kin sa kayan da za su fito da shape ɗin nonuwanki da kuma na ɗuwawukanki. Sai ki zo ki samu oga a falo, ki ce, "Sweetheart, barkanka da zama." Haka dai ki masa hira irin mai daɗi wacce kika san daga ita sai gado. Ki je ki ce ki zauna a kusa da shi, ki ɗau hannunki ki sa a kan cinyarki, ki fara yi masa wasa da su. Sa'annan to daga nan za ya fara jin cewar kawai ku tafi ɗaki mana. ‘Yar uwa, idan kun shigo ɗaki, ke ki tsaya ki yi wa mijinki wasa wanda zai ji daɗi, wanda za ki gamsar da shi. So nake ki yi masa tsotsa azzakari. Idan biki iya ba, to ga yanda ake tsotsa azzakarin miji. Da zarar kin zo kun gama shafe-shafe ke da mijinki, kin tabbatar azzakarinsa ya miƙe ya tashi. To abin da za ki fara, ki fara riƙe 'ya'yan gwalayensa, ki fara shafa su. Tun daga nan ki durƙusa ƙasa, ki saka ƙafafunki ƙasa kamar kin yi zaman tahiya. Ba dai zaman tahiya zan ce ba, ƙafafunki dai su tabbatar kin durƙusar da su ƙasa. Sai ki tsuguna ki kama wannan bananar tasa, azzakarinsa, ki fara lasa. Akwai waɗanda suke cewa ƙyanƙyami suke ji. A kan me za ki ji ƙyanƙyamin mijinki? ‘Yar uwa, idan har da tsafta, to kar ki ƙyanƙyamin mijinki. Wannan yana ƙara masa son ki a zuciyarsa, yana jin cewa ke fa ta daban ce, za ki iya tsotsar masa ko'ina kuma ba kya ƙyanƙyaminsa. Ki zauna ki tsotsa. Akwai wata huda, wannan ‘yar kafar da maniyyi yake fitowa daga cikin jikinsu. To ita za ki ɗan zura harshenki, ki tsini da harshenki ki zura, sai kuma ki fito da harshen, sai ki fara lasa kamar kina shan alawa. Haka za ki ci gaba da yi, za ki ga da kanta tana motsawa, tana zakwaɗi, tana neman ta shiga cikin farjinki. To daga nan za ki fara lasa, sai kin tabbatar kin sa ta ta kai har can maƙogwaronki, sai ki fito da ita, sai ki kuma zura ta kai maƙogwaronki. Idan farin sha ce ke, za ki ji kamar za ki yi amai, to ba amai za ki yi ba, sakamakon baki saba ba ne. Sai ki kuma fito da ita, ki nai masa haka, ki nai masa haka, tun kan a je ko'ina za ki ji ya kawo. ‘Yar uwa, idan ya kawo wannan maniyyin, kar ki sake ki fito da shi ko ki ji ƙyanƙyami ko ki wannan, ki samu wani ɗan ƙyalle a kusa da ke. In ma ba za ki iya sha ba, ki samu wani ɗan ƙyalle da za ki ringa zubawa, kina fito kina zubar da maniyyin a ciki, kina kuma yi masa wasa. To daga nan za ku yi hawa na biyu. To idan kika tabbatar wannan abar ta kuma tashi ta miƙe, to sai ki buɗe masa ƙafafunki ya shiga cikin farjinki ya ci ki iya ci. To daga nan ke kuma dama ya sa miki farjin, ya sa miki azzakarinsa a cikin farjinki. To daga nan kuma za ki ji gamsuwa, za ki ji kawowa. Ina gaya mata a ko da yaushe, idan kuna mu'amala da mazajen ku, kasance masu yin iface-iface Kuna jin nishaɗi, ko da ba kya ji, ki ringa nuna masa kina fa jin daɗi kuma yana kai miki inda kike so, kina jin daɗinsa matuƙa gaya. Ba wai yana cin ki ba kuma kin yi shiru, in za ki kawo ma ki kasa yin magana, ki kasa nuna jin daɗin ki. Wannan nuna jin daɗin yana sawa ya ji cewar eh, shi namiji ne kuma tabbas yana gamsar da iyalinsa a gida. Wannan shi ne hanyar da za ki bi ki gamsar da mijinki. Allah ya sa mu dace baki ɗaya.